الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن هدى بهديه ودعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باقي أنواع، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a, daren Asabar. Yau ina ganin 27 ga watan 5, watan Jimadal Ula, bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda kuma ya dace da 29 ga watan 11, hijirar miladiya 2026. Ci gaba da karatunmu na littafin Sunan Abi Dawud daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Miyatti da ke nan unguwar Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce muna kan hadisi na 121 cikin babi na 50, kuma wannan shine darasinmu na 19, walillahi alhamd. A muna kan hadisi na 121 wanda mun fara shi kenan lokaci cin mana ko. Muna kan kissan Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alai. قال حدثنا أحمد بن محمد بن حنبل قال حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا حريز قال حدثني عبد الرحمن ابن ميسرة الحضرمي. أحمد بن حنبل wanda muka tsaya nan a ainihin kanshi, ɗaya daga cikin a'imma al'arba'a, shugabannin mazhabobi guda huɗu. A musulunci ana da mazahib masu yawa, makarantu kenan na ainihin manya-manyan malamai: Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Shafi'i da kuma shi Ahmad ibn Hanbal. To akwai ɗansu mazahib ɗin da yawa: akwai mazhaban Auza'i, akwai mazhaban Layth ibn Sa'ad al-Misri, akwai mazhabobi da yawa. Amma cikin ikon Allah da ganin dama Allah subhanahu wataala sai ya zaɓi waɗannan guda huɗu, ya sanya musu albarka fiye da sauran, ya zama so suka fi shahara a duniya, saboda kowanne ɗaya daga cikinsu yana da ɗaliban da suka yi juhudi, suka yi ƙoƙari wajen yaɗa ainihin makarantar wannan mazhaba. Ina fata an fahimta. To shi Imam Ahmad ibn Hanbal, kamar da muka faɗa wancan satin, ya fi kowa shan wahala a cikin a'immatul mazahib arba'a guda huɗu. Wani abu da na suna faɗa nan wanda yake daban al'ajabi game da shi Ahmad, a lokacin da ake azabtar da shi, wanda aka sa yake zana shi wani ne ƙwararre aka samu wajen bulala, wanda da bulala zai iya kashe ka saboda tsaban ƙwarewan shi, wani malam zalimu, an gane ko? To amma shi da kanshi ya zo shi ya raɗa wa Ahmad a kunnen shi, ya ce da shi, "Ina so ka faɗa ni kaɗai in ji, kar sauran mutane su ji, ka ci Alƙur'an halittan Allah ne." Ya ce, "Ni zan sama maka ainihin mafita a wurin sarki a sake ka ba tare da kowa ya ji ba." Ina fata an gane. Sai ya ce da shi, "Ina so kai ma ka taimaka ka min raɗa a kunne na, ka ce Alƙur'ani magana Allah ne, ni kuma zan sama maka mafita a wurin Allah ranar gobe kiyama. Tun da kai a wurin sarki kake nema min, to ni a wurin Allah zan ba da shaidan ka ce Ƙur'ani maganan Allah ne." Kaga imani ko? Wato ƙarfin imanin nasu ya wuce inda kake tsammani, shi yasa kuma suka zauna lafiya. Amma mu yau imanin mu ne ke da rauni, ke sa ka shiga garari. An fahimci wannan abin da kyau? Ke sa Allah ya faɗa cikin Alƙur'ani mai girma, ka duba, ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Waɗanda yake kishiyoyinku, sashin su yana taimakawa sashi, suna ƙaunan junansu.
Sai ce illa taf'aluhu, idan ku ba ku aikata irin wannan ba. Ke sa malamai suka ce babu inda Allah ce ai koyi da kafirai sai a wannan wurin. Ku yi koyi da su wurin kaunan juna, wurin taimakawa juna. Idan ba ku yi haka ba, to takun fitnatun fil ard, za a samu fitina a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma barna mai girma. Kaga abin da muke ciki a yau kenan. Hassada tsakanin musulmai ya zama ruwan dare, da kyashi da baƙin ciki da mugunta. To ina za a zauna lafiya? Su talakawan da suka zauna suna ta tsinewa masu mulki, su ma kansu matsiyatan kansu ne. Mu gaya kanmu gaskiya. Amma shi kullum sai yake a tsine wani mai mulki, shi shine waliyin Allah, kuma in ya samu dama sai ya fi waɗancan barna. Ina fata an gane. To dole sai an gyara kafin Allah ya gyara mana. An yi wani mutum fa da na sani, ɗan garin ne, ya riƙe wani babban ma'aikata a Abuja. Da jagaba ya zo sai gaba da shi, ya cire shi. To abin da ya bani mamaki shine sai na ga matasa 'yan Gombe a social media suna ta rubutu suna murna an cire shi aiki. Da nake tambayan wasu daga ciki waɗanda na sani, kuma har 'yan Gombe a Abuja daga suna murna abun, da 'yan Gomben Gombe ya yi nasu, sai aka ce bai taɓa ɗaukan kowa aiki ba. Kun gane wannan abin da kyau? Yana da daman da zai taimaka matasa sun gama makaranta ba aiki, amma har ya aiki Tinubu ya zo kore shi, bai taɓa ɗaukan kowa aiki ba. Ba shi da amfani, ba shi da amfani. Wanda an samu mace guda ɗaya, wani agency da ta riƙe a Najeriya, a jihar su kaɗai ta ɗauke sama da mutum 800 aiki a jihar ta kawai. Amma Kano ta ɗauki mutum uku ne kawai. Ma'aikatan tafirar gamman ne, wanda Kano ta ninka jihanta da wajen ninki 10 a population na mutane, da yawan masu kwalin digiri da masu masters da masu PhD. Amma mutum uku ta ɗauka aiki 'yan Kano, amma a jihar su ta ɗauki mutum 800. A wata jiha a kudu ta ɗauki mutum 80 da wani abu. Kaga ta kyauta ai ko? Ta yi kishin 'yan uwanta. Kar ma ka ce bata kyauta ba. A kyautawa irin na Najeriya wallahi ta kyauta. Kai kuma ka samu aiki ba ka ƙi ka ɗauko wa aiki. Allah ji kan Ahmadu Bello Sardauna, wata ran ya tura ɗauki wani aiki, sai shi shugaban wuri ya ce babu a vacancy, gurbi ake cago, babu gurbi. Sai Sardauna ya ce a to yayi tun da babu gurbi, idan kai shugaba aka cire ka, sai mataimakinka ya zamo ya shiga wurinka, shi ma na bayan shi a tura shi, a za a samu gurbi ko ba za a samu ba? Ina fata an gane. Shi ne zo ba da haƙuri ya ɗauke shi aiki. Ba wata ma'aikatan da babu gurbi, sai da samu mugun shugaba. An fahimci wannan abin da kyau? Allah ya kiyaye. قال حدثنا أبو المغيرة، أبو المغيرة شن عبد القدوس ابن الحجاج. قال حدثنا حريز، حريز بن عثمان الحمصي. Yanci Alhimsi mutumin Homs, gari ne a ƙasar Siriya a yanzu haka. Malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi banda Imam Muslim. Yace haddathani Abdurrahman ibn Maisarat al-Hadrami. Abdurrahman dan Maisara al-Hadrami ya ba da labari, shi kuma rajulun ne maqbul. Na sha kamar an ce maqbul, kama a jami'a ne ka ci 40, ya zama mai kenan? Pass ko? Yawwa, shine maqbul, ba yabo ba fallasa. To a wajen darajar hadisi shi maqbul ne. Al-Hadramiyu, ma'ana Hadramiyu mutumin Hadramaut. Hadramaut sunan gari na cikin ƙasan Labanan a yanzu haka, inda Isra'ila take da kai musu hari kwanan nan. Yana cikin ƙasar Lubnan ko kuma Lebanon. Sunan garin Hadramaut, yana cikin mamnu'un min sarfi. Samitul Miqdam bin Ma'adi Kariba al-Kindi, wannan sahabi ne. Malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin wannan sahabi in banda Imam Muslim. Qala utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi wudu'in, an zo wa annabi da ruwan alwala, fatawadda'a, sai alwala, fa gasala kaffaihi thalathan, thumma tamadmada wastanshaqa thalathan, wa gasala wajhahu thalathan, thumma gasala dhira'aihi thalathan, thumma masaha bi ra'sihi wa udhunayhi zahirihima wa batinihima. Ya shafi kunnen shi, cikin kunne da bayan kunne.
قال حدثني محمود بن خالد، محمود بن خالد إمام أبو داود da Imam Nasa'i da Ibn Majah su kaɗai suka fidda hadisi shi. Wa Yaqub ibn Ka'ab al-Antaki, shi wannan Yaqub bin Ka'ab al-Antaki a cikin kutubu sitta kaf in banda Abu Dawud babu wanda ya fidda hadisin shi, Abu Dawud ne kadai. Kala, duk su biyu sun ce haddathana Walidu ibn Muslim, Walid ibn Muslim, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An Haris bin Usmana, an Abdurrahman bin Maisara al-Hadrami, an al-Miqdam bin Ma'adi Kariba qala ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam tawadda'a falamma balaga masha ra'sihi. Yace ya ga annabi yayi alwala, a lokacin da ya zo shafan kanshi, wada'a kaffaihi ala muqaddami ra'sihi, sai ya dora hannayen shi, tafukan hannun shi a gaban kanshi, wato nan kenan. Fa amarrahuma, sai ya tafiyar da su, hatta balagal qafa, har sai da zo ƙiya. Thumma raddahuma ila al-makan alladhi bada'a min, sannan ya dawo da su kuma wurin da ya fara. Qala Mahmud, qala akhbarani Hariz, qala haddathana Mahmud ibn Khalid wa Hisham ibn Khalid saduqun. Wannan Abu Dawud da Ibn Majah su kaɗai suka fidda hadisi shi. Al-ma'ana qala, sun ce qala haddathana Walidu bi hadha al-isnadi qala wa masaha udhunayhi zahirihima wa batinihima. Zada Hisham wa adkhala asabi'ahu fi simaki udhunayhi, sai ainihin sa yatsun shi a ainihin fatan kunnuwan shi, wato nan kenan. Eh, haka ina fata an gane. قال حدثنا مؤمل ابن الفضل الحراني قال حدثنا الوليد بن مسلم. Wannan Mu'ammal ibn Fadl al-Harrani, kalmar Harrani ɗin nan gari ne, sunan garin Harran ko kuma Haran, duk ana kiran shi da suna. A nan garin aka haifi Ibn Taymiyya, baban tauhidi ko yawa, Shekul Islam Ibn Taymiyya a wannan garin aka haife shi. A yanzu haka garin yana gabar masa kudancin ƙasan Turki, ina fata an gani, a cikin ƙasan Turkiye ko kuma Turkiya. Sannan wani abu da ke abun mamaki game da wannan garin, malaman tarihi duk sun yarda cewa Annabi Ibrahim ya zauna a wannan garin. Suka ce lokacin da ya baro Iraki da ya hijira, a lokacin da ya samu sa'insa da mutanen shi masu bautan gumaka, ne zo ainihin kakkare gumakan, ya bar babban su guda ɗaya, sai ainihin rataya mishi gatarin da ya kakkashe sauran gumakai, rurrusa gumakan. Da aka kira shi aka tambaye shi, a gashi nan, ai shi ya kakkashe su ai. Da ya gama sai ya rataye abun. Suka ce, ya zaka ce wanda baya magana, baya ji, baya gani, baya motsi, ka ce kuma shi ya sassare waɗannan? Yace za ku bauta mishi in baya ji, baya gani, baya motsi? An gane ko? To kaga mahaifin shi ƙarshe ce me? Na kore ka, fajurni maliya. Qala aragibu anta an alihati ya Ibrahim, la in lam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. To lokacin da baban shi ya kore shi, da ya baro Iraki ya shigo wannan garin na Harrani ya zauna a wurin. Har yanzu idan ka je garin akwai wani gini wanda ana nuna cewa Annabi Ibrahim ya zauna a wannan garin. Gari ne ke da tsohon tarihi. An ce garin ya haura shekara 6,000 kafin ma'aihuwan Annabi Isa. Ina fata an gane, kaga shekarun da yawa. Suna cikin tsofin garuruka a duniya. To wannan garin na Harran an aka haifi Ibn Taymiyya. To shi wannan Mu'ammal dan wannan garin ne. Rajulun ne saduqun, Abu Dawud da Nasa'i kadai suka fidda hadisin shi. قال حدثنا الوليد بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن علاء البخاري والأربعة. عبد الله بن العلاء إن بند مسلم صارن da sun fidda hadisin shi. قال حدثنا أبو الأزهر المغيرة بن فروة، المغيرة بن فروة صدوق، أبو داود kada ya fidda hadisin shi, rajulun ne maqbul, afwan. Wannan Abul Azhar Mugira ibn Farwa, ibn Farwata, Abu Dawud kada ya fidda hadisin shi a cikin rijal kutubus sitta. Wa Yazid ibn Abi Malikin, Yazid ibn Abi Malikin shi ma saduqun ne, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah duk sun fidda hadisin shi. Yace anna Muawiyata tawadda'a lin nas, Yace tabbas Muawiya yayi alwala linnasi, ai dan ya karantar da mutane, shine ma'anar linnasi din. Bi ma'ana mutane sun taru, ya sa aka kawo masa ruwa zai musu alwala practically, amaliyan, yadda annabi yake alwala. Muawiya dan Abu Sufyan yana cikin sahabin da Allah ya jarrabi mutane da shi. Ina fata an gane. Babban sarki ne ko babban sahabi ne, kuma Allah ya sanya albarka wajen buɗe manya-manyan ƙasashe dalilin mulki shi. Amma kusa yana daga cikin sahabban da mafi sahabban da 'yan Shi'a suka tsana. Ina fata an gane. 'Yan Shi'a suna la'antar shi son ransu, su tsine masa su more. An fahimci wannan abin da kyau? To kaga yana da ban mamaki, mutumin da ya zauna da annabi alaihi salatu wassalam, ya karatu a gunshi, yana cikin makutab na wahayi. Bayan ya musulunta yana cikin masu rubuta wahayin Qur'ani. Kaga wannan kaɗai ba ƙaramar daraja bace ba. Amma yana cikin waɗanda a yau in Shi'a suke la'antar shi da tsinuwa. To yayi alwala kamar a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda, kamar yadda ya ga annabi yana alwala. Falamma balaga ra'sahu, a lokacin da ya zo wurin kanshi, gharafa gharfatan min ma, sai ainihin ibi ya kamfaci kamfaci na ruwa da hannun shi kenan, ya ebo ruwa da hannun shi. Fatalaqaha bi shimalihi, sai ya riƙe ruwan da hannun shi. Kalma at-talaqi shine karɓan abu, amma sun ce fatalaqaha bi yadihi, bi ma'ana ya riƙe wannan abu. Da ya ebo ruwan sai ya riƙe ruwan a hannun hagu, hatta wada'aha ala wasat ra'sihi, har sai da ya ainihin zuba ruwan a tsakiyar kanshi, hatta qatara al-ma'a, har sai da ruwan ya diga, auka da ya qatur, ko kuma saura kaɗan ya diga. To a nan ne malamai suke ta maganganu da yawa, wani irin shafan kai aka yi. Ya ebo ruwa ne aka ce da hannun hagu, sai ya zuba ruwan a tsakiyar kanshi, hatta qatara al-ma'u, har sai da ruwan ya diga, auka da ya qatur, ko saura kaɗan ya diga, summa masaha min muqaddamihi, sai ya shafa daga gaban kanshi ila mu'akhirihi, har zuwa ƙarshen kansa, wa min mu'akhirihi ila muqaddamihi, sannan kuma ya ɗauko shi daga ainihin ƙarshen kan nasa ya dawo gaban kanshi. قال حدثنا محمد بن خالد قال حدثنا وليد بهذا الإسناد قال فتوضأ ثلاثا ثلاثا وغسل رجليه بغير عدد. Ya wanke kafan shi babu adadi. Ka san akwai ruwayoyi a baya da aka ce ya wanke kafan shi sau uku, ya ce a ya wanke kafa babu adadi. Domin wajen wanke kafa galibi in sun ci an wanke kafa sau uku, suna nufin an zuba ruwa ne sau uku, a ebo a sake ebowa ana wankewa. Amma wanke kafa sau uku ba daidai ne da wanke fiska sau uku ba. Ina fata an gane. قال حدثنا مسدد بن مسرهد قال حدثنا بشر بن المفضل. بشر بن المفضل malaman kutubu sita duk sun fidda hadisi shi. قال حدثنا عبد الله بن محمد بن عقيل. عبد الله ابن محمد ابن عقيل, Abu Dawud da At-Tirmidhi da Ibn Majah duk sun fidda hadisin shi. To shi wannan yana cikin Ahlul Bait, domin shi kakan shi Aqilu da shi da Sayyidina Aliyu da Sayyidina Ja'far uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ina fata an gane, shi Aqilu din kenan. To shi Abdullahi bin Muhammad bin Aqil jika ne ga su Sayyidina Aliyu, kuma jika ne a wurin Annabi, saboda kakan shi da Annabi yayin bafanu suke. Kaga yana cikin Ahlul Baiti kenan. Ahlul baitin gaskiya kuma fa su ne sharifan gaskiya, domin in kai sharifi ne jikan Annabi na gaske, to haramun ne ka ci sadaka. To sharifan yau fa, shi zai ce ma a bashi dan kakan shi, wai a bani dan kakana. To kakanka ya ce haramun ne ku ci sadaka, kai kuma ka ce a baka dan kakanka. Har anguwa suke da shi, anguwan sharifai. An gane ko? Amma galibi abin dabaru ne kawai. In kana da wani aboki makeri, sai mai da kai sharifi, domin daga cikin sharaɗin sharifi wai shine wuta ba ta ci shi. Makera ma suna wasa da wuta, ya riƙe wuta kuma ba abin da zai mishi. Ina fata an gane, magunguna ne aka baka ka shafa, kai ma sai ka riƙe. Ke sa an yi wani sharifi, irin wannan sharifin boge din, a lokacin sai Ibn Taymiyya ya zo yana wasa da wuta.
Yana ta shiga cikin wuta, a kunna ya shiga ya kama ya waye, an taru ana ta bashi sadaka, jikan annabi ne. Sai Ibn Taymiyya ya zo wurin wasan, a kofan sarki ne dama, kamar da ake wasa a kofan sarki ɗin nan. Sai Ibn Taymiyya ya ce shi ma zai wasan wutan nan, su yi gasa, challenge kenan ko, da shi da wannan sharifi, amma da sharadi guda ɗaya, sai ya je ya yi wanka da ruwan ɗumi. Aka gaya sarki, sarki ya ba shi umarni, yanzu ta zama doka kenan. Ya je wanka da ruwan ɗumi, kafin ya gama 'yan kallo sun hura wuta. Kasan 'yan kallo. Da ya je ya dawo, to fadawa sun raka shi, ba abin da zai shafa, suna gani shi. Da ya zo bakin wutan, Ibn Taymiyya yana jan shi a shiga, yana kwacewa. An gane ko? Ibn Taymiyya na jan shi su shiga, shi kuma yana wabcewa, yana ba zai shiga ba. Ƙarshe dai ya ce gaskiya fa magani ya shafa, yanzu yana shiga wutan nan ƙonewa zai. Sarki sa aka ƙwace 'yan kuɗaɗen da aka bashi, aka kore shi, aka sa doka kara wani ya kara wasa da wuta. To Ibn Taymiyya sai ɗaliban shi ke tambaye shi, su Imamu Zahabi, su Ibn al-Qayyim, suka ce, ya Shekul Islam, yanzu kai da kace a shiga wutan nan, kai ma kana da maganin wutan ne ko ka shafa kafin a zo? Ya ce wallahi ban da komai, amma wannan mutumin da na ga yana halakar da mutane, to na yi yaƙinin in na shiga wutan Allah ba zai bari ta ƙona ne ba, saboda shi yana rusa tauhidi ne, kuma tauhidi nake karewa. Ina fata an gane, ƙarfin imani kenan. Amma kar ka je ka gwada. Yawwa, su ƙarfin imani nasu ya wuce inda kake tsammani. Ina fata an gane. Ibn Taymiyya an kai matsayin da yana tafiya zai je sallan asuba, sai ya dinga ganin haske na tashi ta ko'ina, kuma na ya Shekul Islam, anta min ahlil janna, kai dan aljanna ne. Yana kazabtu, ƙarya kuke, ba za ku halakar da ni ba. Ina fata bai yadda ba. In kai ne fa, sai ka zo ka nada kafa kawai, ai ta zuwa addu'a. To su ƙarfin imanin siyasa baka isa ka ce masu yan aljanna ba ne su yadda. To da an kulle wannan ƙofar, annabi ne kadai yake faɗa ko baya da kaji an ce maka kai dan aljanna ne, to aljanu ne, shedan ne zai halakar da kai. Ka ce ƙarya kuke, ina dai nema, ina fata na shiga. So yake ka yadda, shikenan ya gama da kai. An fahimci wannan abin da kyau? Allah sa mu dace. To Abdullahi bin Muhammad bin Aqil, shi wannan Aqilu shine babba akan Sayyidina Aliyu da kuma Ja'far. Wataran annabi ya ce da shi, ya ce ya Aba Zaid, ya Aba Yazid, alkunyansa kenan, ya ce inni uhubbuka hubbaini, ni ina son ka so guda biyu. Yace hubban li qarabatika wa hubban lima kuntu a'lamu anna ammi yuhibbuk. Yace ina ƙaunar ka ƙauna guda biyu. Ƙauna ta farko saboda yan uwantaka na da kai na jini, da babana da babanka uwa ɗaya uba ɗaya suke. Sai ce ƙauna ta biyu kuma saboda na san mahaifinka babbana ke ne na bala'in ƙaunanka. Ina fata an gane, saboda Abu Talib ya ƙaunace shi kuma ya ƙaunaci manzon Allah alaihi salatu wassalam. To ya ce an Rubai binti Mu'awwiz bin Afara, daga Rubayyi binti Mu'awwiz bin Afra qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'tina, tace annabi ya kasance yana zuwa mana, yana kawo mana ziyara. Haka annabi yake, kawai sai ya gan shi a gidanka, kwasam ya kawo ma ziyara. Ina fata an gane. Haka kawai tsakar rana sai ya kawo ma ziyara. Ya za ka ji a lokaci? Kaga shugaba da ya san haƙƙin mutanen shi kenan. Na farko zai faranta maka rai, annabi ya zo gidanka, za ka rubuta shi a tarihi har abadan abada. Na biyu kuma kila kana da matsala ka gaya mishi. Ina fata a irin wannan ne ayi da ya zo gidan Ummu Sulaim, sai ta ce da shi ga ɗana Anas ka mishi addu'a. Annabi ya ce Allah ya bashi yawan rai, kuma Allah ya bashi yawan yaya, Allah ya bashi arziki. Ka tara yayi ba kuɗi ai bala'i ne ko? Yawwa, yasa annabi da ya ce Allah bashi yawan yaya kuma ya ce Allah bashi arziki. Anas ya zama hamshakin mai kuɗi, ya yi shekara wajen 120 kafin ya rasu.
Sannan kuma Allah ba shi ‘ya'ya sama da guda 70 ko makamancin haka. Ina fata an gane. Kaga wannan addu'an annabi ne alaihi salatu wassalam. To ta ce annabi yakan kawo mana ziyara. Yanzu masu mulki suna kai ziyara, sai da ya ce a rusa gidanka. Ya ce fahaddathatna, ta ba mu labari, annahu qala, wata ran da annabi ya zo gidansa ya ce uskubi li wudu'an, ku zuba min ruwan alwala. Kalmar uskubi daga sakaba ne yaskubu, min ala wazni fa'ala yaf'ulu, min babi nasara yansuru. Ina fa shine sabba, ai zuba abu. Uskubi li wudu'an, ki zuba min ruwan alwala, ki sa aka shi da ya'un. Fa zakarat wudu'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ba da labarin yadda annabi yake alwala. Qalat fihi, a ciki sai ta ce fa gasala kafaihi salasan, annabi ya wanke tafukan shi sau uku, wa wadda'a wajahahu salasan. Kalman wa wadda'a duk inda ka gan shi a babin alwala ana nufin fagasala, shine ma'anan wadda'a, ya wanke. Ina fata an gane. Wa wadda'a wajhahu, ya wanke fiskan shi salasan, wa madmada wastanshaqa marratan, ya kurkuran baki da shaka hanci kuma sau ɗaya. Wa wadda'a daihi salasan, ya sake wanke hannayen shi kuma zuwa guya hannunsa uku, wa masaha bi ra'sihi marratayn, sai ya shafan kai kuma sau biyu. To wannan wajen shafan kai sau biyu, malamai suka ce abin da take nufi ba an yi shafan kai ne an maimaita har sau biyu ba. Ita a lissafinta da aka yi kama kan aka tafi wa an yi ɗaya kenan, da aka dawo an yi biyu, kaga ai shafan biyu ne ai. Ina fa amma hukuncin ɗaya ake bashi. To shine abin da take nufi. Kar ka je ka ce ka karanta hadisi annabi ya shafan kai sau biyu. A malaman hadisi suka ce da zuwa da dawowa ne take nufi sau biyu, kamar yadda ake abin nan Safa da Marwa. An gane ko? Kaga Safa da Marwa in an tafi ne an yi ɗaya, in an dawo ma an yi biyu, ba zuwa da dawon ne guda ɗaya ba. To sai ta ce mu'akkiri ra'sihi, ya fara ne daga ƙarshen kanshi nan kenan, daga ƙeya, summa bi muqaddami ra'sihi, summa bi muqaddamihi, sannan kuma ya ainihin yi daga gaban kanshi. To sai a nan malamai suka ce an samu ainihin inda ya kamata a kawo shi a farko sai aka kawo shi a ƙarshe. Madadin ta ce ya fara daga nan ya kai nan, sai ta ce ya fara daga nan ya ainihin. Malamai suka ce duk hadisan da suka zo cewa annabi ya fara shafan kai daga ƙeyan shi ya zo gaban shi ya koma, suka ce hadisai ne wanda an samu inkilabi. Ina fata an gane mai ruwaya kawai a wajen magana ne ya kawo shaka, amma a wurin aikin annabi shafan kai da ya inganta daga gaban kan shi yake farawa. Ina fata an gane. Wa bi udhunaihi kiltayhima, sannan ya shafi kunnuwan shi duka biyu, zuhurihima wa butunihima, bayan su da cikin su. Wa wadda'a rijlaihi salasan salasa, sannan kuma ya wanke kafan shi sau uku uku. Qala Abu Dawud wa hadha ma'ana hadithi Musaddad, ya ce wannan shine ma'anan hadisin Musaddad. Na ga muku ruwayan hadisi bil ma'ana ko a kawo hadisi wanda lafuzzan ba iri ɗaya ba ne amma ma'ana iri ɗaya ne. Suna da ruwaya ma'anan, suna da misluhu, suna da nahauhu. Idan sun ce ma'ana, lafuzzan gaba ɗaya ba ɗaya ba ne ba, amma ma'anan iri ɗaya ne. Kamar in ka ce yaka, in ka ce zo, lafuzzan ɗaya ne, ma'ana fa? To suna da kuma nahauhu, lafazin sun so su yi kama amma ma'anan iri ɗaya ne. Ina fata an gane. Lafuzan sun ɗan so su yi kama amma ba iri ɗaya ba kuma, amma ma'anan kuma shi ne suke maka nahauhu. Akwai kuma misluhu, lafzan wa ma'anan kenan, da lafazin da ma'anan duk iri ɗaya. قال حدثنا إسحاق بن إسماعيل أبو داود وحده، حدثنا سفيان ابن عيينة عن ابن عقيل بهذا الحديث يغير بعض معاني بشر. Yace a wannan hadisin ruwayin Sufyan wanda Ismail, Ishaq bin Ismail ya rawaito daga Ibn Aqil, yughayyiru ba'd ma'ani Bishr, A ruwayan shi yana ya dan caccanja wani daga cikin ma'anan Bishir. Qala fihi wa tamadmada wastanthara salasan. Amma a ruwayan shi sai ya ce da kurkuren baki da shaka hanci kowanne an yi shi ne sau uku, sabanin wannan an ce an yi shi ne sau ɗaya. قال حدثنا قتيبة بن سعيد ويزيد بن خالد الهمداني قال حدثنا الليث عن ابن عجلان عن عبد الله بن محمد بن عقيل عن الربيع بنت معوذ ابن عفراء. قتيبة بن سعيد ثقة, malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Yazid bin Khalid al-Hamdani, Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah. Kala suka ce haddasana Al-Lais. Al-Lais, waye Al-Lais? Shine Lais ibn Sa'ad al-Misri. Shi wannan Lais ibn Sa'ad al-Misri din, wasu daga cikin malamai har da Imam Shafi'i suka ce yafi Imam Malik ilimi. Ina fa kuma abokan juna ne, sun rayu lokaci ɗaya. Tsakanin shi da Imam Malik ma wajen haihuwa shekara ɗaya ne. Imam Malik ya girme shi da shekara ɗaya. An haifi Imamu na Malik hijira na da shekara 93, shi kuma 94. Ina fata an gane. Shi asalin shi mutumin Iran ne, mutumin Asbahan, amma a Misra aka haife shi, a Misra kuma ya rayu, a Misra ya mutu. Sun san juna shi da Imamu na Malik, kuma yana cikin malaman Imamu Shafi'i. Allah ya bashi ɗimbin ilimi kuma ya bashi arziki. Suna cewa babban mai kuɗi ne, ina fata an gane, sai babban ɗan kasuwa ne, musamman an ci yayi ƙarfi a wajen harkan a filaye a Misra a lokacin shi, amma ba masu cinye filaye ba fa, gane ku, ba masu ƙwace filayen mutane ba, yawwa, shi sai ya yake tsayar. To Al-Lais ibn Sa'ad al-Misri yana daga cikin ilimin da Allah ya bashi har sai da yana da mazhaba, yanda ake da mazhaban Malikiya akwai mazhaban Lais ibn Sa'ad. Amma Imamu Shafi'i ya ce huwa afqahu min Malik, ya fi Imam Malik ilimi, amma bai samu ɗaliban da suke aiki bayan ya rasu ba kamar da Imam Malik suka samu da sauran malamai. Ina fata an gane. Ya rasu hijira tana da shekara 175, wanda har kabarin shi na je a Misra inda aka binne shi. Ya ce an Ibn Ajlan, daga Muhammad ibn Ajlan al-Madani, an Abdullahi bin Muhammad ibn Aqil, shi muka karanta abin nan shi dazu, an Rubai binti Mu'awwid ibn Afara. Ita wannan sahabiyar sunanta Rubayyi binti Mu'awwidh ibn Afara, ana ce mata sahibatu sinni, haka malamai suke mata kirari, sahibatu sinni. Me a sin? Sunna. Wani ya ce sunna. Me a sin? A ramma komanda ce shekaru. Sai wanne kuma? Yawwa, komanda ya ce haƙori. A sin haƙori. Ina fata an gane. A ramma kai Allah ce wa sinni bi sin, gashi nan cikin Suratul Ma'ida. Asin haƙori, an gane ko? To ana ce mata sahibatu sinni. Me yasa ake kiranta da wannan sunan? Wata rana ta karya wata haƙori, wata ƙawarta suna fara ta mata kutuho kenan, sai ta karya mata haƙori. Rikici aka zo wurin Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi ya ce kitabullahi alqisas, abin da ke cikin littafin Allah shine ke ma a karya miki haƙori. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal 'ayna bil-'ayni wal anfa bil-anfi wal udhna bil-udhni was-sin wal juruha qisas. Ɗan uwanta suka taru suna ta ba da haƙuri. Annabi yana maimaitawa kitabullahi al-qisas, muka Allah ya ce mu kada miki haƙuri. Ƴan uwanta suna ta ba da haƙuri. Annabi ya ce ina ba wani haƙuri, wa sinni bi sinni, in ka cire haƙori a cire ma haƙori. Inda ana wannan dokokin fa da duniya ta zauna lafiya. Kuma bari ku je wani abun mamaki da malamai suka ce, shi asali dokokin Allah idan aka yi aiki da su laifin ne ba za a yi ba. Daga cikin albarkansu kenan. Yanzu kalli mu kamar miyagun dokoki da ake da su, amma bai hana laifi. Ina fata an gane, saboda dokoki ne ba na Allah ba. To inda ce za a tsaye da hukuncin Allah a ban ƙasa, duk duniya ta zauna lafiya, masu laifin ma ba za su yi ba. Allah sai sanya albarka, kowa ya daina laifi.
Kafin annabi ya yi shekara 23 yana da'awa, alaihi salatu wassalam, sau nawa aka kama mutane da laifi? An haɗa ka da aiki. Har annabi ya bar duniya ba taɓa kama wani yayi zina ba. Wanda aka masa hukunci kawo kansu suka yi, ba wanda aka taɓa kamawa. Mutane biyun da aka musu rajimu, kowa ya kawo kanshi ne. Ɗayar ma da ta zo, na yi zina, kuma ta ɗauki ciki. Annabi ya ce ki je sai kin aihu. Tana aihuwa ta ƙara dawowa. Annabi ya ce ki je ki shayar da ɗan. Ta dawo ya ko zo yake kar ta dawo. Ina fata baya so ne ta dawo, ta je can ta je ta tuba. Ita kuma ta ce sai an mata hukunci. Sai da ta dawo da yaron yana riƙe da gurasa yana ci, wai dan a san yaron ya girma, sai an mata hukunci. Sannan akwai wanda ya zo ya ce na yi zina, tsare min da hukunci. Annabi na kallon shi sai juya ya kalli nan, sai ya dawo ta nan. Yace shi fa ya yi zina, a masa hukunci. Annabi sai ya juya, ya ƙara juyawa ta can. Annabi ya dawo ya kalli nan, ya ƙara dawowa ta nan, ce shi dai sai an masa hukunci. Annabi sai ƙoƙarin sama masa mafita, ya ce ko dai ka dan so kai na ci a wallahi na yi. Duk inda za a yi a kauce shi yake yadda. Sai annabi ya ce anya lafiyar ka kalau kuwa? Ya so ya ce ina da ɗan taɓin hankali. Sai ce to je ka. Shi hukunci na annabi bai so a yi, ka je ka tuba, Allah ya gafarta maka. Ina fata an gane. To da aka matsa aka matsa, sai wani ɗan uwanta ya ce ya rantse da Allah ba za a cire mata haƙori ba. Ita Rubayyi ya ce na rantse da Allah ba za a cire mata haƙori ba. To idan ka ji kissan ya ka ɗauka rigima yake da hukuncin da za a yi. An gane ko? Shi kuma addu'a yi. Abin da sa malami suka gane addu'a yi shine ƙarshen abin da ya faru. Sai ga ƴan uwar wacce aka karya haƙori sun zo gaba ɗaya, sun je sun yafe. Ita ma ta ce ta yafe. Sai annabi ce inna lillahi ibadan law aqsama ala allahi la barrahu. A cikin mutane, a cikin bayi akwai waɗansu mutane, matsayinsu a wurin Allah, idan suka yi rantsuwa to Allah sai ya kuɓutar da su, Allah ba zai bar abin ya faru ba. Annabi sai nuna darajar wannan wanda ya rantsuwan kenan. Ashe shi addu'a yake, ya rantse da Allah ba za a cire haƙorin nan ba, yana so Allah zai kawo mafita. Abin da yake nufi kenan, ba wai rigima yake da dokokin da annabi yake faɗa ba. Ina fata an gane. Shi yasa a komai mu zanto masu ba da uzuri. To shine yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama tawadda'a indaha, annabi ya alwala a wurinta, fa masaha ra'sa kullahu, annabi ya shafi kansa gaba ɗaya, min qarni sha'ari kulli nahiyatin limun sabbi sha'ari, min qarni sha'ari, daga ainihin gaban kanshi, gaban gashinsa. In sun ce karnin sha'ari suna nufin farkon gashi. Ina fata an gane. Dan alƙarni shine ƙaho ai ko? To a ƙaho a ina yake? To amma sukan yi amfani da kalman suna nufin asalin abu. In sun ce asalin abu ko farkon abu. An gane ko? Ya fara daga farkon gashinsa, kulli nahiyatin, ya shafi kowane ainihin nahiya, limun sabbi sha'ari, har zuwa inda gashin yake zuba. Daga asabbu ne na zuban abu. An gane ko? To abin da ake nufi, waɗanda suke da gashi da ya zuba, kamar gashi annabi yakan zuba har kan kafaɗan shi. Ina fata an gane. To da ya tashi shafan kan, he ne shafa har zuwa ƙarshen gashin nasa gaba ɗaya. Shi ne limun sabbi sha'ari, har zuwa inda gashin nashi ya zuba ƙarshen wannan wurin, babu inda ya bari. La yuharriku sha'ara, sannan kuma baya ainihin mammotsa gashin. Karka ce suka dinga ci kwaikwai kanka wajen shafan kai idan kana da yawan gashi. A shafan kawai ake so ka yi, ba sai ka ainihin cuccuɗa shi ba. Ina fata an gane. Ana wannan ne kaɗai a wurin wanka. La yuharriku sha'ara, baya cuccuɗa gashin, an hay'atihi, daga yanda gashin yake, yanda yake a kwance haka yake bin shi shafa ba tare da ya ainihin cuccuɗa shi ba. To a cikin wannan hadisin za ku ga akwai Muhammad bin Ajlan a cikin sanadin wannan hadisin da aka ce haddasana Qutaybah bin Sa'id wa Yazid bin Khalid al-Hamdani qala haddathana Al-Lays ibn Sa'd al-Misri An Ibn Ajlan, shine Muhammad ibn Ajlan. To shi wannan Muhammad ibn Ajlan, malaman fikihu suna yawan buga misali da shi in aka zo matsalar kwantaccen ciki. Kun san kwantaccen ciki da Hausa ko? To shi da kanshi duk malaman tarihi sun tabbatar sai da shekara 4 a cikin mahaifiyar shi, good 4 years kafin a haife shi, shekara 4 a cikin mahaifiyar shi. Ina fata an gane. Dan Allah ce Allahu ya'lamu ma tahmil kullu unsa wa ma taghidu al-arham wa ma tazdad wa kullu shay'in indahu bi miqdar, alimul ghaibi wash shahadati al-kabir al-muta'al. Cikin suratul Ra'd, atagidul arham shine aifi yaro wata 7 ko kasa da haka, wa ma tazdadu ya haura wata 9, shekara, shekara da rabi, shekara 2. Ina fata an gane. To kaga in aka samu kwantaccen ciki anan sai a ce mayu ne. Babu wani mayu, yana faruwa, tarihi ya tabbatar da shi. An fahimci wani abin da kyau. To shi ya yi shekara 4 a cikin mahaifiyar shi kafin aka haife shi, babu wani mayan da ya kama shi kuma ga shara ya roito mana hadisi. Allahumma amin. Qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Bakr ya'ni ibn Mudara an ibn Ajlan, Muhammad ibn Ajlan. Shi wannan Bakaru ibn Mudara, malaman kutubu sita sun fidda hadisi shi in banda Ibn Majah. An Muhammad ibn Ajlan, daga Muhammad dan Ajlan, an Abdullahi ibn Muhammad ibn Aqil anna Rubai bint Mu'awwidh bin Afara akhbarat qalat رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ، قالت فمسح رأسه ومسح ما أقبل منه وما أدبر وصدغيه وأذنيه مرة واحدة. Tace annabi ya shafi kansa, ma aqbala minhu wa ma adbara, abin da ya fuskanto da abin da ya juya. Shigen wancan ruwaya kenan, kama an fara ne daga nan aka taho sannan aka juya. Wa sudughaihi, da kuma as-sudu shine kunduku kenan. Wa udhunaihi, da kunnuwan shi, marratan wahida, sau ɗaya. قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الله بن داود عن سفيان بن سعيد عن ابن عقيل عن الربيع أن النبي صلى الله عليه وسلم مسح برأسه من فضل ماء كان في يده. Cewa annabi yayi alwala ya shafi kanshi min fadli ma in kana fi yadihi, da ragowar ruwan da yake hannun shi. قال حدثنا إبراهيم بن سعيد. Muna son mu ƙara sababin nan na yau, shi yasa nake jan karatu. Mun yi satuttuka da yawa a cikin shi, kuma ana ta maimaita abun ne kusan don mun riga mun karanta su. قال حدثنا إبراهيم بن سعيد. Malaman kutubu sita sun fidda hadisin shin banda Muslim. Ban yi tsallake ba ko? Wannan hadisin da mu gama akwai Sufyan bin Sa'id da aka ce qala haddathana Musaddad qala haddathana Abdullah bin Dawud an Sufyan bin Sa'id. Wannan Sufyan bin Sa'id shine Sufyan as-Sauri. Duk inda ka ji an ce Sufyan as-Sauri, to cikakken sunan shi Sufyan bin Sa'id ibn Masruq as-Sauri. قال حدثنا إبراهيم بن سعيد قال حدثنا وكيع بن الجراح قال حدثنا الحسن بن صالح. In banda Bukhari duk sun fidda hadisin shi, da Muslim da Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah. An Abdullah bin Muhammad bin Aqil an Rubai bint Mu'awwidh ibn Afara anna an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam tawadda'a fa adkhala isba'aihi fi juhurai udhunihi. Tace annabi ya alwala alaihi salatu wassalam, fa adkhala isba'aihi, sai shigar da yatsun shi, fi hujurai udhunaihi. Hujurai aka rubuta ko? Naku juhur ne ko hujur? Naka wanne ne arama? Juhurai. Naka ba? Juhurai. Da akwai waɗanda za su ga an rubuta hujur, kuskure ne. Juhur ɗin shine ainihin daidai. Waɗanda nasu yake da jihur, wanda jimun da ha'un sannan ra'u, to shine wanda yake daidai. Akwai bugun da suka zo da hujur, wannan bugun kuskure ne a wurin rubutu na kamfanin da suke buga littafi.
Ba na malaman hadisin ba, yana fata an gane. To sai ta ce ya shigar da yatsun shi a cikin ƙofofin kunnuwan shi, shine nan kenan, shine ainihin juhur. قال حدثنا محمد بن عيسى ومسدد بن مسرهد قال حدثنا عبد الوارث ابن سعيد الأنباري، shine cikakken sunan shi. Malaman kutubu sita sun fidda hadisin shi. Al-Lais, daga Lais. Wane ne Lais? Ibn Sa'ad al-Misri ko? To ba shi ba ne ba. An gane ko? Akwai Lais ibn Sa'ad, shi mu karanta ɗazu. Kaga shi ma Lais kawai aka kawo ko? Shi kuma wannan Lais sunan shi Al-Lais ibn Abi Sulaim Al-Qurashi Al-Kufi. Ina fata an gane. Ya ake gane irin waɗannan? Wani ilimi ne mai zaman kanshi, saboda za ka san wannan Lais da aka kawo a nan, sai ka kalli sunan da ke baya da sunan da ke gaba. Ina fata an gane. To a nan za ka gane wannan malamin baya ruwaya a wurin wannan, ko kuma wannan na tsakiyar baya ruwaya a wurin wannan. In aka kawo Sufyan, akwai Sufyan as-Sauri, akwai Sufyan bin Uyayna. Ya za ka gane wanne ne? Sai ka kalli abin da ke baya da abin da ke gaba. Haka Hammad, akwai Hammad bin Salama, akwai Hammad bin Zaid. Ya za ka gane wannan da wannan? Shi ma ilimi ne mai zaman kanshi. Ina fata an gane. Allahumma amin. An Talhata bin Musarrifin, daga Talha ɗan Musarrif. Talha bin Musarrifin sikatun, malaman kutubu sita duk sun fidda hadisin shi. An abihi, daga baban shi. Shi wannan Mutarrif, Talhatu bin Musarrif, baban nashi majhul, malaman hadisi suka ce ba su san shi ba, yasa wannan hadisin bai inganta ba. Ina fata an gane, hadisi ne wanda ke da'if tun ma kafin mu shiga. An jaddihi, daga kakan shi, kala ya ce, hatta kakan nashi akwai saɓani wurin malaman hadisi. Wasu malamai sun ce sahabi ne, wasu malamai sun ce ba sahabi ba ne ba. Amma na ga daga cikin manyan malaman Madina akwai Abdul Muhsin Al-Abbad, shi ya tafi akan cewa sahabi ne. Yace saboda kalmar ra'aitu Rasulullahi, ya ce wannan ya dullu ala suhba. To idan ma sahabi ne, to dan nashi malaman hadisi suna da question mark akan shi. Ina fata an gane, shi yasa ruwayan suka ce bata inganta ba. Ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamsahu ra'sahu marratan wahida, ya ce na ga annabi ya shafan kai sau ɗaya alaihi salatu wassalam, hatta balagal qadhala, har sai da ya kai ƙarshen kansa. Wa huwa awwalul qafa, shine farkon ainihin keya. Ina ne farkon keya mutum yake? Ina ne farkon keya? Barisa na matsalar gashi, anan ƙarshen keya kenan. Farkon yana fara ta ƙasa ne ko ta sama? Shine abin tambaya. Wasu suka ce farko a daga ƙasa yake farawa, farko bai farowa daga sama. Kun fahimci abin da kyau? Domin ina ne farkon bishiya? Daga ƙasa ne. Ina ne farkon gini? Daga ƙasa. Ba za ka ce daga sama aka fara gini aka yi ƙasa ba. Suka ce farko daga ƙasa yake farawa. To idan suka ce in aka ɗauka farkon ƙeya shine daga ƙarshe, daga nan, to ya yi shafan kai ya zo har nan kenan. Suka ce hadisin bai inganta ba, sai dai ga wanda yake da gashin da har yake gadon bayan shi. Kun fahimci wannan abin da kyau? Dama na gaya muku sanadin hadisin a wurin malaman hadisi sun shi bai inganta ba. Wa qala Musaddadu masaha ra'sahu min muqaddamihi ila mu'akhirihi hatta akhraja yadayhi min tahti udhunayhi. Qala Musaddadun fa haddathathu bihi Yahya fa ankarahu. Musaddad ibn Musarhadin ya ce na ba wa Yahya labarin wannan hadisin, sai inkarin, ya ce hadisin bai inganta ba, shine fa ankarahu. Yahaya bin Sa'id al-Qattan kenan, daga cikin manyan malaman hadisi. Qala Abu Dawud wa sami'tu Ahmad yaqulu, na ji Ahmad dan Hanbal yana cewa inna ibn Uyaynata, dan Uyayna shine Sufyan ibn Uyayna, za'amu, cewar mutane suna raye cewa annahu kana yunkiru, shi Ibn Uyayna ya kasance da kanshi yana inkarin wannan hadisi.
A taƙaice dai ku ja layi kan wannan hadisin, bai inganta ba duk inda ka gan shi a cikin wani littafi. Wa yaqulu, yana cewa ish hadha Talhatu. In aka ce ish hadha, ma'anan shi ayyu shay'in hadha. Ish ɗin ma'anan shi ayyu shay'in, ina fata an gane. Yace ayyu shay'in hadha Talhatu, wannan Talhatun wane ne shi? Bi ma'ana ba mu san shi ba kenan. An abihi an jaddihi, shi Talhatu ibn Musarrif, an abihi an jaddihi, shi Talhatu an san shi, amma ruwaya daga baban shi, daga kakan shi, malaman hadisi sun ce ban san wannan ruwayan ba. قال حدثنا الحسن ابن علي الحلواني قال حدثنا يزيد بن هارون. Malaman kutubu sita sun fi hadisi shi. Akbarana Abbad ibn Mansur. Abbad ibn Mansur ya ba da labari. Malaman arba'a sun fidda hadisin shi da Bukhari ta'alikan. An Ikrima ibn Khalid, malaman kutubu sita illa Ibn Majah. An Sa'id ibn Jubair, daga Sa'id dan Jubair. An Ibn Abbas, daga Abdullah ibn Abbas. Wannan Sa'id ibn Jubair yana cikin manyan ɗaliban Abdullah ibn Abbas, kuma yana daga cikin manyan malaman tafsiri. Sannan yana da kuma wani abun al'ajabi da ya faru da shi a ƙarƙashin rayuwar shi. Kashe shi aka yi. Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. In aka ce Hajjaju, to zaluncin Hajjaju ina ga ko gaban kila iyaka kenan. Ina fata an gane. Dan shi Hajjaju ta'addancin shi ya wuce inda kuke tsammani. Shi da kashe mutum da kashe kiyashi duk ɗaya ne a gunshi. Mai mulki ne kuma Allah ba shi mulki, ya ci mutuncin kowa, ya taka kowa, hatta sahabba ya musu rashin kunya. Anas ibn Malik ya ce Hajjaju ka min kaza, ka min kaza, ya ce to sai me? Ina fata an gane. Duk da baya tsoron shi, sahabi zai je kan shi ya gaya masa magana kuma ya rama, ba zai sa a kama shi ba. In dai kai sahabi ne, ba zai sa a kama ka ba, amma dan ya zage ka ko ya ma rashin kunya, ba abin da ya dame shi. Amma tabi'ai kan a sun ci kwakwa a hannun shi, ba wanda ya daga wa kafa. To shi Sa'id ibn Jubair ya sa aka kamo shi saboda me? Wai saboda baya goyon bayan gwamnatin su. An jima ana tsiya ba, an gane ko? Ke yasa su Hamdiya a Sokoto sai su yi ta haƙuri. Kun ga Najeriya nan ko, irin su Ahmad Idris mai Brekete Family TV ɗin nan, irin su Dan Bello, wallahi suna da amfani. Duk waɗanda suke sukan zola gidadawa ne su. 'Yan demokuraɗiyya fa babu Allah a gabansu. Kai musu mu'amala ta duniyanci suke so, sun fi jin tsoronka. Amma ƙala Allah ƙala Rasulu ya kai ta yi. Amma in suka san ka san sirrinsu, zaka tona musu asiri, to kai ne threat a wurinsu. Kun fahimci wannan abin da kyau? To a Najeriya ana buƙatan 'yan human right irin waɗannan. Kun fahimci wannan abin da kyau? Kuma in ban da shi ma akwai abin da ya taka wanda akwai waɗanda suka tsaya mishi a duniya, ai da sun jima da karya shi. To ire-iren su suna buƙatar support ne na mutane. Ba maganan addini ake ba, maganan demokuraɗiyya ake. Ka mu'amalance su a demokuraɗiyyance. Kun fahimci wannan abin da kyau? Shi yasa idan ka ce ba a maganan shugaba akan mimbari, sai da a je a shiga ɗaki a kulle a masa wa'azi. To ta yaya? Wani shugaba kuma ake nufi? Shugaban demokuraɗiyya ko shugaban musulunci? Shi yasa a musulunci babu opposition party, haramun ne. In aka ce an naɗa shugaba, wajibi kowa ya masa mubaya. In kuma ka ƙi, ka aikata haramun. Sannan a shari'ar musulunci babu jefa ƙuri'a. Kusan wannan abin da kyau. Majalisar shura ke zaɓen shugaba, domin jefa ƙuri'a tsari ne na Yahudanci. Ba bambanci tsakanin ƙuri'an liman da karuwa, ba bambanci tsakanin ƙuri'an Alaramma da ɗan giya. To wace irin tsari ne wannan? Tsarin dabbobi ne ai. Kun gano wannan abin da kyau? Da ƙuri'an liman da na aramma da na ɗan giya da na karuwa duk matsayinsu ɗaya. Da ƙuri'an sarki da bafaje duk matsayinsu ɗaya. To shi yasa magana ake, wannan tsarin ba tsarin musulunci ba ne ba, a mu'amalance su a yanda suka kawo shi. Idan har ba kuwa ya da wannan batu, an gama da ku. Da hadisai da ayoyi ba sa aiki a wurinsu. Dama tsarin bai yarda da wannan abun ba. Ina fata kun gane.
To in aka samu 'yan gwagwarmaya, a goyi bayan su a ci gaba da gwagwarmaya. Da wannan ake kawo canji a duniya yi. In ka ɗauki irin ƙasashen da suka ci gaba a duniya, irin su Malaysia, ba zama suka yi suna ta addu'a a masallaci ba, a gwagwarmaya aka yi aka ci gaba. Pakistan, wacce ta kai matsayin nuclear power, ai ƙasar musulmai ne, ba kai kaɗai ke da musuluncin ba. An gane ko? Waɗanda suke ɗaga wa Turawa yatsa, a gwagwarmaya aka yi aka ci gaba. To dole sai ɗan Najeriya ya gane wannan system ɗin system ne da za a mu'amalance shi a yanda ya zo. Tunda kun ce larura ne mu jefa ƙuri'a, to ku bar ɗan Najeriya kuma ya bi tsarin da ƙuri'an ta zo da shi don sama kan shi mafita. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shi kaɗai ne zai samu fita daga wannan abin da muke ciki. قال حدثنا الحسن بن علي الحلواني قال حدثنا يزيد بن هارون قال أخبرنا عباد بن منصور عن عكرمة بن خالد عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رأى. Za ku bi mu bashin kissan Sa'id bin Jubair wani sati insha Allah. Za ku ji abin da ya faru, ya kalubalanci shugaba, kuma ga ƙarshe abin da ya faru. Ka hatta cikin sahabbai an samu wanda ya kalubalanci shugaba. Ina fata an gane. To system ɗin nan dole a kalubalance su. Allahumma amin. Akan mimbari a ko'ina ya halatta. Ra'a Rasulullahi alaihi salatu wassalamu yatawadda'u fa dhakara alhadisa kullahu salasan salasan. Qala wa masaha bi ra'sihi wa udhunayhi masatan wahida. Qala haddathana Sulaiman ibn Harb qala haddathana Hammadu qala haddathana Musaddad وقتيبة عن حماد بن زيد عن سنان بن ربيعة عن شهر بن حوشب عن أبي أمامة، وذكر وضوء النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان رسول الله عليه الصلاة والسلام يمسح الماء. Yace annabi ya kasance yana shafan ma'aqayi. Yace al-maqayin shine nan wurin da hawa yake zuba. Al-maqaini guda biyu shine al-maqayin. To idan yana alwala yana ainihin kaman, ba ana nufin wai shafa irin shafan kai ko na kunne ba, saboda idan wuri ya ɗan yi lungu, to in ba ka shafa wurin ba ruwa ba zai bi ba. Ina fata an gane, musamman waɗanda suke da tsayin hanci. An fahimci wannan abin da kyau? To idan yana alwala yamsahul maqayin, yana shafan wurin da hawa yake zuba. Qala wa qala al-udhunani min ar-ra's. قال سليمان بن حرب يقول هما أبو أمامة. قال قتيبة قال حماد لا أدري هو من قول النبي عليه الصلاة والسلام أو من أبي أمامة. كلمة الأذنان من الرأس لنا. Qutaybatu ya ce Hammadu ya ce ni ban sani ba wannan maganan annabi ne ko maganan sahabi ne Abi Umama al-Bahili. Al-udhunani min ar-ra's, dan zaka ji ana yawan kawo shi a matsayin hadisi. Sahabbai guda takwas suka rawaito wannan daga annabi a cikin littattafan hadisi, afuwan, amma malamai sun yi saɓani hadisi ne ko maganar sahabbai ne. Sahabbai guda takwas, amma zance mafi inganci al'udhunani min ar-ra's ɗin nan maganar sahabbai ne ba magana annabi ba alaihi salatu wassalam. Ya'ani qissatul udhunaini. Qala Qutaybatu an Sinanin Abi Rabi'a qala Abu Dawud wa huwa ibn Rabi'a kunyatuhu Abu Rabi'a. Mun gama babin ko? Yau sai ku yi haƙuri, an ja karatu a gurguje. Abin da muka karanta na da Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah mana afuwa. Sauran bayanai sai wani sati insha Allah. Allahumma ajina fi man hadait. An ƙara minti 3 ko? To yayi, sai a yafe mana. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم قض حوائجنا عاجله وآجله ومن أوصانا بالدعاء. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.